الله لا إله إلا الله يا الله يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. وسبس ذي النورين عثمان مادحا فقد فجت الأموال في الله منفسا وكبي وزير البدر بعلومه عليا أبي السبتين ليس المقلنسا. لا إله إلا الله يا الله يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. بداية رسول الله وسابت جملتا بداية رسول الله وسابت جملتا ونفس كربي نافسا كرب نافسا. لا إله إلا الله يا الله يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Allah ya saka da alkhairi. Malam Usman, tafaddal mashkur, a gabatar da Sheikh.
Ai an riga an gabatar, sai dai kawai a miƙa abin magana wanda ake so ya share fage bayanai akan maularmu Sheikh Abdul Fatah Sani. Maularmu.
Maulanmu.
Wanda za a ba dan shayar wannan fili da bayanai wata shine Sharif Al-Mustapha Baba Sha'ibu Gorogo. Saboda haka akramakallahu.
To akramakallah, labas.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. والصلاة والسلام على من خصه الله بالجلوس على سرير فتدلى وأراه ما لم يروا أحد من آياته الكبرى القائل: إن الله أصطفى من ولد آدم إبراهيم، وأصطفى من ولد إبراهيم إسماعيل، وأصطفى من ولد إسماعيل بني كنانة، وأصطفى من بني كنانة قريشا، وأصطفى من قريش بني هاشم، وأصطفيني من بني هاشم، وأنا خير من خيار من خيار من خيار، وعلى آله وأصحابه الذين هم شموس الهدى ونجوم الاهتداء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana mai albarka, lokaci mai albarka, cikin uwa masu albarka, kuma ƙofar gida mai albarka, ƙofar gidan da Zawiyar Shehu Tijjani take. Shehul Islami yana yabon Al-Qutbul Maktum, yana cewa: lahu wirdun min al-hadi sama'an kulli awradin li ashyakh wa afradin bi hadha al-wird aghnani, lahu sahbun ka aqmarin zawi fathin wa asrarin wa anwarin wa tamkinin wa kullu aynu ayani. Sai ce ka hawi safi afrad ma'a damra wal khatim wa najl al mushri zal'alim fala lahin wala wali wa mahmud humam al qarni wa shinqit fiha al barru aw barhamu ashhar ko ash'ar fa kullu aynu ayani. Saboda haka ƙofar gida ne da ya tattare alkhairan duniya da lahira, da yadda ake wurdi da lazimi da zikirin juma'a da wazifan ɗariƙar Shehu Tijjani, to wannan gurin ya tattare alkhairin duniya da lahira. Da kuma sai zama nurun ala nuri.
Gashi ya tattaro wannan alkhairi, kuma gashi ana maulidi a bigiran. To wannan gaskiya sai mu gode wa Allah ƙwarai da gaske. Muna fata a samu azurin farko na wanda za su samu tagomashi a cikin wannan irin zama. Ai ni ba magana zan yi ba, amma dai Maulana Shehu Abul Fathi Asani yana daga cikin wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala irin wannan lokacin ya mana arziki da su, musamman ɓangaren samari. Shi saurayi yana so ya ga ɗan uwansa saurayi yana magana da shi. Saboda haka yana daga cikin waɗanda Allah ya taso da su a cikin irin wannan lokacin don su amfani musulunci da ɗariƙar Tijjaniya da faida. Dama wa marratul ukhra tarawna al-ajaba min faidi zal khatmi imamin nujaba. An ce ajaba ɗin nan in ka buge shi a hisabi zai baka 75, wato in ba alifin gaba, to 75 ɗin kuma shekarun Shehu Ibrahim ne. To ai zamani bai taɓa ganin abin alajabi irin sahibul faidati ba. Wannan a jira, kar a yi sauri. Insha Allah yadda shi ya faɗa, wallahi abin sai ya tabbata. So dama shi fatahi ne mutlaqi. Fatahi a Qur'ani iri uku ne: akwai fatahi mubini, akwai qaribi, akwai fatahi mutlaqi. To sahibul faidati yana wajen fatahi mutlaqi ne, wato iza jaa nasrullahi wal fathu, shikenan kawai, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. So da haka Maulana Shehu Abdul Fati, muna godiya ƙwarai da gaske da abin da ake, musamman samari, wallahi musamman samari. Wannan social media ta zama ita ce yanzu, wallahi mutanen da suke maganar tauhidi, wallahi yanda suka yadda cewa social media ce za su musu abu, wallahi ba su yadda cewa Allah zai musu abu haka ba. Dan yanda kake ganin suke sauri in abu ya faru cika social media da abubuwa, to suna wannan ya nuna suna da itikadi kenan akan social media fiye da duk abin da kake zato. So da haka mun gode wa Allah da ya ba mu irin su. Rabona da Maulana tun lokacin da ɗan uwanmu Sayyidi Ibrahim Khalil, Allah ya masa rasuwa, ne je Bauchi, aminin mu ne shekara wajen 20, almajirin Shehu Aminu Bauchi ne, yayi wafati. Yana daga cikin wanda sai karanta maulidin Baba Kande, Baba Mudir kenan. To kuma yayi wafati, muka je mu ta'aziya da ni da shi da Sayyidi Nasir Ado Musa da Alqadi Sani, muka je har wajen. To rabona da Maulana kenan. Yanzu nake ga masu nace ran na fito daga Azare na tsaya, amma ban kwana ba, ranar na baro a Bauchi na taho Jos. Saboda haka Maulana, mu ba za mu iya faɗin komai musamman a gaban ku. A fatan da muke yi da kuma addu'an da muke yi shine Allah ya kiyaye mana ku, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ja mana kwanan ku, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma mun sani cewa wannan duk abun faranya ce, faida ce daga wayanda aka zauna da su, wato su ne shehananmu. Yan uwa su yi ƙoƙari, duk wanda bai da shehi, na ji Sharif Tijjani yana yin wannan zancen koyaushe, duk wanda bai da shehi ya samu shehi, kuma ka zauna da shi da ikhlasi, ba don ko. Sai dai Ali Harazim Al-Barrada ya ce in ka je gaban shehinka da nufin Allah da wani abu, to ka iya samun abin, amma ba za ka samu Allah ba. Yace amma in ka je da nufin ka samu Allah, to kaman a ɗarfa za ka iya samun Allah. Saboda haka mu zauna da bayin Allah, da musamman wanda suka rage mana dai yanzu, da ikhlasi, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, za mu samu abin da ake so a samu. Saboda haka ba za mu bata lokaci ba, za mu gabatar da maulanmu. Kuma mun dai ji abubuwan da suka faru kwanakin nan. Ni ban ƙara tabbatarwa da zakin faida ba ne ma da gaske sai wannan karan, sai wannan karan, irin abubuwan da na ga ana yi da sauransu, ko a maganar da aka yi na wannan abubuwan da yake faruwa, abu ne mai tada hankali ƙwarai da gaske. Amma duk wanda ya saurare su da abin da suka faɗa a social media, to zai samu nutsuwa insha Allah. Saboda haka Maulana, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ja kwanan ku, Allah ya kiyaye ku a cikin tafiyoyin ku, a albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan gado ne na shehu, kullum muna maimaita: alautul bihar zakhirat wa innani alautul qura wal mudhab al jibala أروم رضا الباري لنصرة دينه وأبرز للجيل الجديد مثالا، ضعيف عليل شائب متحمس لينصر دين الله يريد قتالا، لأن النبي الهاشمي الدهر ما غزا بلا صد عدوان ورد ضلالا. Shehu yana cewa, I sailed the white oceans, I fled the cities, the mountains and the clouds. I was seeking for the pleasure of my creator by helping his deen to spread, and I set a good example for the new generation of scholars. Kamar ya hango su Abul Fati, ya ce lil jilil jadid misala. Haka shi haka Allah ya saka wa shehu da alkhairi. Maulana, falyatafaddal mashkura. Na Maulana, za a haɗa biyu ne? Za a haɗa guda biyu ne? Ko ɗaya za? Okay, now za ta zo? Okay, ba za ta zo ba? Masha Allah.
Allah. Inji? Inji? Allah. Wannan ai ta fi ƙara ai. Garin ɗin da wancan ɗin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا وقدوتنا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد بن عبد الله، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, manya-manyan jagorori, manya-manyan malamai, manya-manyan shehunai da muƙaddamai wanda muke zaune da su a wannan guri, musamman irin su Imam Ahmad dan Maulanmu Sheikh Ibrahim Musaddid radiyallahu anhu wa qaddasa Allahu sirrahu karim, da kuma sharifai jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaman shi Maulana Sharif Mustapha da yanzu ya gabatar, wanda alhamdulillahi kusan zan ce kamar yadda ya faɗa, wato haɗuwanmu na ƙarshe da shi shine haɗuwa da muka je ta'aziyya na ɗan uwa masoyi Shehu Malam Ibrahim Al-Khalil, Allah ya gafarta masa, Allah ya sada shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma Sharif Tijjani da irin su Imam Hassan da irin su Alhaji Dan Kawu da dai sauran malaman mu duk gasu nan suna zaune, wanda kowa inda za a ambace shi ma ya kamata a ce an ware wata rana dan maulidin kuma gaba ɗaya. Shi masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa, yana cewa wa izzul abdi izzu maliki yayi. Ai ɗaukakan bawa, in kaga bawa ya samu girma, to wato uban gidansa ne, sarkin da yake ƙarƙashin sa shine mai girma. To alhamdulillah, ɗan uwa mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah da Allah tabaraka wa ta'ala yayi ta nuna mana irin wannan rana, wanda kusan shekaru aru aru Allah tabaraka wa ta'ala yana kawo mu ana wannan maulidin, tun wanda ya assasa maulidin Maulan Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya ba mu albarkansa. To yau gashi maulidin har an zo, mu gashi mu muke zuwa tare da sauran yayinmu irin su Sheikh Bashir, ga su Khalifa Ahmad Tijjani Bolari, duka da su muke zuwa muke gabatar da wannan maulidi. To wannan yana gwada mana cewa farkon mu yayi kyau, kuma muna sa ran Allah ya yarda ƙarshen mu zai yi kyau. Ƙarshe zai yi kyau ne in ya zama da ka tabbata akan abin da ka ga abu na alkhairi da ka ga magabatan ka sun tafi akai, kai ma ka tafi akai. To wannan abun abu ne babba, Allah yana son haka. Walladina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bil imanin alhaqna bihim zurriyyatihim ko wama alatna menene wama alatnahum min amalihim min shay'in. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani kuma zuriyansu suka bi bayan su da irin aiki irin nasu na imani, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce sai mu sadar da wannan zuriyan ga magabatan su gaba ɗaya. To ina amfani da wannan dama kafin na shiga karatu kai tsaye, zan nemi wata alfarma musamman gurin iyayenmu mata, musamman gurin iyayenmu mata. Muna roƙon ku saboda Allah, iyayenmu mata, dan girman manzo Allah ku yi shiru. Masu surutun nan ayi shiru dan Allah, musamman iyayenmu mata. Mu tuna da kullum na zo wajen maulidi na kan tuna mana da wani zance da Allah tabaraka ta'ala ya gaya wa sahabban manzo Allah. Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, duk cikin halittar Allah bayan annabawa in ka cire babu irin Sayyidina Abubakar.
Bayan Sayyidina Abubakar sai ka ce su Sayyidina Uthmanu, Sayyidina Ali, Sayyidina Umar da sauransu ba. To waɗannan sahabban tare da girman kadaransu da girman Da gabar da yamma, kudu da arewa ba, in ba albarkacin farin wata ba. Ana ciki haka kawai gajimare ya zo sai ya rufe farin wata. Yana rufe farin wata, Balarabe sai ya tsaya cak, ya tsaya a guri, saboda a lokacin bai san gaba zai yi ko baya zai yi ba, zai iya bata. Yana cikin wannan halin ya shiga ɗimuwa, yana ganin ya halaka, sai farin wata ya dawo. Yana dawowa da ya ga hanyarsa ta dawo tarwai, sai ya ji daɗi. Wannan farin watan da wannan balaraban ƙauyen kai ka ce halinmu ne da Annabi Muhammadu. Manzo Allah shine farin watan nan. Mu ne balaraban ƙauyen da muka bata a cikin sahara. To idan mun zauna, me za mu ce wa manzo Allah? Ana qulu laka rafa'aka Allah, annabi za mu ce Allah ya ɗaukaka.
Allah. To sai yasa a irin wannan guri wajen zuwa maulidi, kowa da irin abin da yake son ya ji. Mutum ne yana son kuɗi, in kana fara hiran kuɗi zaka ga ya mai da hankali. In wani mutum yake so, kana fara hiran wannan mutumin zaka ga ya mai da hankali kan hiran. In wata mace ce yake so, kana fara hiran macen sai ka ji ya ce ci gaba, ci gaba, baya son abin da zai ɗauke mai hankali. To abin da ya ajiye mu a nan fa manzo Allah ne, Annabi Muhammadu ne ya ajiye mu a nan. To sai yasa amfanin zuwa gurin maulidi, mu zauna a gaya mana manzon Allah, mu yi farin ciki, mu kwana da jin daɗi. Gashi ya kamata a ce da ba dan maulidi ba wani da yanzu yayi bacci, amma saboda maulidin manzon Allah kaga duk muna zaune a nan. Wai wani mawaki Shamsuddin yana cewa iza kana hadha kafiran ja'a zammuhu bi tabbat yadahu fil jahimi mukhallada, ata annahu fi kulli isnaini da'iman yukaffafu anhu lis-sururi bi ahmada, fama zannu bil abdi alladhi tula umrihi bi ahmada masruran wa mata wahida. Idan ga kafiri wanda sura gudum sukutum ta sauka a kansa cewa dan wuta ne, suratul Masad, tabbace da abi lahabi wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab, wa imra'atuhu hammalatul hatab, fi jidiha hablum min masad. Sura sukutum ta sauka, Allah ya ce yana wuta. Amma saboda yayi farin ciki da maulidin manzon Allah, ranar aihuwar manzon Allah ya farin ciki so ɗaya, duk ranar Litinin ana ɗauke masa azaba. To menene tsammanin ka ga muminin da ya yadda da Allah, ya yadda da manzon Allah, kuma kullun yana farin ciki da manzon Allah? To daga nan za ku gane, ƴan uwa, girman lamarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da girman abin da muke kai. Ya kamata Allah yana mana ishara da irin baiwar da ya mana na samun manzon Allah da kuma yanda yake son mu gode masa. A Larabci akwai wasu kalma da suke da ma'ana guda biyu. In ka ce almannu ana nufin kyauta, in ka ce almannu ana nufin gori, ma'ana in maka kyauta sai in maka gorin kyautan da na yi maka saboda girman kyautan. To shine abin da Allah ya mana akan manzo Allah. Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Hakika Allah ya yi mana babban baiwa da ya aiko mana manzon Allah daga cikinmu. Allah ya ga dama ya turo manzon Allah a mala'iku. Allah ya ga dama ya turo manzon Allah a cikin aljanu. Allah ya ga dama ya turo manzon Allah a wani halittar da ya ga dama. Amma dan ya kyautata mana ya saboda yana son ya ba mu title ɗin kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nasi, sai Allah ya ce iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Allah sai ya turo manzon Allah daga cikin mu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce aikin sa ya tulu alaihim ayatihi, ya zo ya gaya mana ayoyin Allah, sannan wa yuzakkihim, manzon Allah ya tsarkake dukkan halitta. To daga nan ne za ku gana da aji yan uwa da kyau. Allah ya ce Allah ya turo manzon Allah ya tsarkake mu. Allah ya turo manzon Allah ya tsarkake mu. To daga nan ne kai masoyin manzon Allah zaka bambanta da duk wanda ba masoyin manzon Allah ba. Kai a wajenka manzon Allah baya expire. Domin akwai wanda su sun raba tsakanin saƙon da wanda aka ba wa saƙon. Sun raba tsakanin ar-risalatu wal mursilu. Sun raba tsakanin Annabi Muhammadu da saƙon. Da haka su a gurin su cewan manzon Allah suna ganin sa kaman wani envelope ne kawai. Allah ya sako saƙo a cikin sa, da ya ba mu saƙon shikenan ya tashi a aiki. Babu, mu ba haka ba ne. Eh, mu a wajen mu manzon Allah ne saƙon ka tokan kasantuwansa ta saƙon ne, sai ka fassara ta cikin kasantuwan manzon Allah shine saƙon. Fassararsa shine a cikin fassaran sai a samu umarninsa, a cikin fassaran sai a samu haninsa, a cikin fassaran sai a samu shiryarwansa. Amma in ka ce risala ita ce Annabi Muhammadu kawai. Sai yasa zaka ga manzon Allah bai rabuwa. Sai da tuna Aisha radiyallahu anha, an tambaye ta aka ce mata yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a cikin gidansa, tace kana khulqul Qur'an. Manzon Allah dukkan halinsa alqur'ani ne. Manzon Allah shine alqur'anul mashi alal qadamaini, shine alqur'ani mai tafiya da kafafunsa. Wannan alqur'anul matlu wal maqru fi suhufi, wannan shine wanda muke karanta shi yau. Amma an ce kana so ana so a nuna maka alqur'anin da yake tafiya da kafansa, to shine Annabi Muhammad. Sai yasa idan ka zo ka ce ga wani abu wai kai zaka fahimci Qur'ani amma ba ta rayuwar manzo Allah ba, za ga wani abu daban kake yi, za ga wani abu daban kake. Da haka yan uwa ya kamata mu girmama ni'imar nan da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana. Akwai wata kissa da nake yawan bayarwa.
Wanda wannan kissan, ni wanda kissan ya faru da ita ne take gaya mu. Da kuma ta gaya min kissan, sai da na rantsar da ita, nace mata ki gayan gaskiya tsakani, ta rantse min tana kuka. Duk lokacin da na zo na tuna abin, in na zo wajen maulidi nakan gaya wa 'yan uwa domin mutane su san me suka riƙe a hannunsu. Baiwar Allah ne ta kira ni daga Taraba, ƙasan Taraba, sai ta ce mun suna zaune tare da Kiristoci, 'yan uwansu makwabta ne. To sai ya zama na tsakaninsu babu wani abu, in ana wani hidima Kiristoci za su shigo wajensu, su ma za su shiga wajen Kiristoci. Sai da ta faɗa haka sai ta ce ana haka wannan Kiristan da take shigowa wajen ta, ƙawarta sai ta mutu. Da ta mutu, bayan 'yan kwanaki sai ta yi mafarki da ita Kiristan, bayan Kiristan ta mutu, ita musulman sai ta yi mafarki da Kiristan. Sai ta ce sai ta ganta a cikin wani ɗaki haka, amma a ɗakin kamar ba kowa, amma tana zaune ita kaɗai, ta sa baƙaƙen kaya. Sai take ce mata, "Wance, ya na ganki haka kamar wani abu na damunki?" Ta ce, "Babu abin da yake damuna sai kaɗaici." Ta ce kaɗaici ne kawai yake damuna. Ta ce, "To wannan baƙaƙen kayan da na ganki da shi ba?" Sai ta ce baƙaƙen kayan nan shi kuma zunubinta ne. Sai ta ce, "To amma kuma ba azaba ba komai?" Ta ce, "Ba a mun azaba. Kin san dalilin da yasa ba a mun azaba?" Ta ce, "Saboda wata rana kuna hidiman maulidi, na shiga ana dafa abinci, na shiga an yi hidiman dafa abincin maulidi da ni." Ran da ta gaya mun, billahi allazi la ilaha illa huwa, ina kuka, ina ki rantse min da Allah abin nan, tana ta rantse da Allah. Nace to shikenan, in sadaqat falaha wa in kazabat fa alaiha, amma dai mun san Allah zai iya yin haka, Allah zai iya yin haka. To don haka maulidin Sayyidina Rasulullahi, wato mutane ne sukan kai hankalin su nesa na wani malami, wai da aka ce ya samu wani malami, sai yake ce masa an ce maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi maulidi ba, maulidi ba kyau. Sai ya ce, to wai in an ce maulidin nan, me ake nufi ne da maulidi? Shi dai kalmar maulidi a Larabci, al-maulidu yana ɗauke da ma'ana biyu ne, ismu zamanin ne da ismu makani. Al-maulidu ismu zamani, al-maulidu ismul makani. In ka ce al-maulidu, muna maraba da Sheikh Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Bismillah, akarakullah, agarakullah, barka da shigowa. Muna yi wa Saidi Bashir dan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi barka da zuwa. Allah ya saka masa da alkhairi. To, da haka al-maulidu ismu zamanin ko al-maulidu ismu makan. To idan ka ce al-maulidu misali, kana inkarin maulidi. In an ce ismu zaman, ma'ana lokacin da aka haifi manzo Allah. In an ce al-maulidu ana nufin lokacin da aka haifi manzo Allah. Kana nufin babu lokacin da aka haifi manzo Allah ne ko akwai? Kaga dai akwai. Haka in an ce al-maulidu ana nufin ismul makani, gurin da aka haifi manzon Allah. Gurin da aka haifi manzon Allah ai duk mun san shi. Makka ne, gashi nan, hatta gidan da aka haifi manzo Allah yanzu in ka je shine maktaban nan da yake kallon masallaci yanzu in ka je. To in ka ce al-maulidu gaba ɗaya babu kyau, wanne kake korewa? Lokacin da aka haifi manzon Allah ba a haife shi ba ne, ko gurin da aka haifi manzon Allah ne babu? Sannan kuma in ka zo ka ce yin maulidin, sai mu ce maka hadisi ya tabbata, manzon Allah yana yin azumi duk ranar Litinin. Aka tambaye shi dan me yake azumi, ya ce zaka yawmun wulidtu fihi. Kaga manzon Allah yayi maulidi. Illa iyaka in kana da inkarin wani abu, ka ce kana inkarin kaifiyan da mu muke yi yanzu, ba inkarin asalin maulidi ba. Asalin maulidi kan akwai shi, manzo Allah yayi, amma kaifiya a taro a yi wannan, to shi kuma zaka same shi a hadisai da dama. Misali hadisin al-Imam Muslim da hadisin al-Imam Nasa'i, wani hadisi wanda na Muawiya wajen al-Imam Nasa'i ya kawo, ya ce ya zo ya tarar da wasu mutane suna zaune suna ta tasbihi, suna ta tahmidi, suna hailala. Yace, me ya zaunar da ku a nan? Suka ce, mun zauna ne muna ambatan Allah, muna gode masa da abin da ya yi mana na musulunci da kuma samun shari'a. Muawiya ya ce, ban sa ku kun rantse dan ina tuhuman ku ba. Haka ya faru da ni, ba wanda yake da ƙarancin hadisai cikin sabon manzo Allah sama da ni. Yace haka ya faru da ni wata rana, sayyiduna Rasulullahi ya fito ya tarar da mu muna zaune muna tahmidi, muna takbiri, muna gode wa Allah. Manzo Allah ya ce, me ya zaunar da ku a nan? Suka ce, wallahi mun zauna ne muna gode wa Allah, muna tahmidi, muna takbiri da sauransu, saboda abin da Allah ya yi mana Na samun musulunci da kuma samun ka, wa manna alaina bika, Allah ya mana baiwa da samun ka ya Rasulullahi. Manzo Allah ya rantsar da su, ya ce kun rantse da Allah ba abin da ya zaunar da ku sai wannan? Sahabbai suka ce ba abin da ya zaunar da mu sai wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to amma inni lam astahlifkum tuhmatan lakum, ban sa ku ku rantse dan ina zargin ku ba, walakin atani Jibril, mala'ika Jibrilu ne ya zo mun, wa qala inna Allah yubahi bikumul mala'ika, Allah yana yi wa mala'iku alfahari da ku. Ga sahabbai suna cewa muna gode wa Allah saboda Allah ya mana baiwa da samun ka ya Rasulullahi. To abin da muke yi ɗin nan bai gaza abin da sahabban nan suke yi ba, na sa gode wa Allah da nuna masa farin ciki da samun sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda dukkan ni'ima Allah yana son ka gode masa kai, to ballantana ni'imar da ya baka ita, babu wata ni'ima da take sama da ita, shine ni'imar samuwan sayyidina Rasulullahi. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda Alqur'ani yake gaya mana, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, da duk mutane ana dab za a fada jahannama, manzo Allah yana zuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya riko da hannunmu ya nuna mana yadda za mu bi Allah, sannan kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam muka kuɓuta. Sai yasa za ku ga yan uwa, Allah tabaraka wa ta'ala da kansa shine rabbul arba'i, amma Allah tabaraka wa ta'ala zaka ga tare da Annabi Muhammadu bawansa ne, amma dan ya gwada maka girman manzon Allah sai Allah yake yaban manzon Allah dan ku gani ku yi koyi. Irin yaban da kuma muke yi a gurin maulidi, domin yaban da muke a gurin maulidi zaka samu yabo ne iri biyu. Akwai yabo da idan mawakan mu sun tashi yanzu, wani zaka samu yana yaban manzon Allah, wato halayen Annabi, wani ya yabi sifofin Annabi, akwai kuma wani kaga yana yaban hakurin manzon Allah da sauransu. To shi Allah in ya tashi zai yabi sayyidina Rasulullahi, yana yi wa manzon Allah yabo iri biyu. Allah in ya ga dama sai ya yabi manzon Allah kulliyarsa gaba ɗayansa, sai ya ce wa manzon Allah wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya Rasulullahi, kana kan wani tada, kana kan wani ɗabi'a na girma. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce maka kana kan ɗabi'a na girma, to ka binciki kwakwalwarka kar ta suranta wani irin girma ne wannan abin ya shiga tunaninka. Yanda baka tunani akan zatin Allah, to haka girman maganar Allah ma kawai sai dai ka yi imani ka sallama. Sannan kuma Allah in yana son ya yabi manzo Allah irin yadda muke yaban manzo Allah, yadda zaka ji mawaka suna faɗa salamun ala rasin nabiyyi Muhammadin, aminci ya tabbata wa kan manzo Allah, salamun ala ainihin nabiyyi Muhammadin, aminci ya tabbata wa idan manzon Allah, salamun ala anfin nabiyyi Muhammadin, aminci ya tabbata wa hancin manzo Allah, salamun ala famin nabiyyi Muhammadin, aminci ya tabbata wa bakin manzo Allah, salamun ala yadayin nabiyyi Muhammadin, aminci ya tabbata wa hannayen manzo Allah, salamun ala sadrin nabiyyi Muhammadin, aminci ya tabbata wa ƙirjin manzo Allah, salamun ala zarin nabiyyi Muhammadin, aminci ya tabbata wa bayan manzon Allah, salamun ala rijlain nabiyyi Muhammadin, aminci ya tabbata wa kafafun manzon Allah. To haka Allah tabaraka wa ta'ala yake ban manzon Allah. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kalli idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji ya ce ma zagal basar wa ma daga. Idan nan bai kauce ba, bai yi dagawa ba. Lokacin da manzon Allah, abin da zai baku mamaki, yanzu idan ka shiga wani guri, aka ce ka je wani guri, kama a ce yanzu an kai ka, wanda bai taba shiga fadan shugaban kasa ba, sai aka kai ka fadan shugaban kasa, dole akwai abubuwan da zaka kalla ka yi kauyanci saboda baka taba gani ba. Akwai abin da dole baka taba gani a garin ku ba saboda ka shiga fadan shugaban kasa. To sayyidina Rasulullahi lokacin da ya Isra'i da Mi'raji, Allah ya kira shi, wanda Allah sai da ya jinjina irin abin da manzon Allah ya gani, ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ayoyi masu girma daga cikin ayoyin Allah, saboda Allah ya jinjina maka me manzo Allah ya gani a malakutu samawati. To amma tare da girman wannan abubuwan da Annabi ya gani din, sai ya zama na duk abubuwan kuma ba su ɗauke wa manzon Allah hankali ba, kawai zuciyar manzon Allah da idansa tana kan Allah, Allah ya fi mai komai. To Allah sai yake yaban wannan idan cewa ma zagal basar wa ma daga. Sai sa wasu malamai suka ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra ɗin nan, al kubra ɗin nan sifa ne na al ayatu, ko kuma laqad ra'a al kubra ne min ayati rabbih, min ɗin nan sai ta zama to tab'idiyya. Sai aka tafi aka ce walla qad ra'a al kubra, al kubra ɗin nan shine mafi girma ganin Allah da yi, min ayati rabbih, daga cikin ayoyin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani. To ku duba yadda Allah yake ban idan manzo Allah, ko kuma Allah in yana son ya bi bakin manzon Allah, sai ka ji Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa.
Bakin nan baya magana akan son zuciya. In huwa illa wahyun yuha, duk abin da kuka ji ya faɗa wahayi ne daga gare ni. Idan Allah Tabaraka wa Ta'ala yana son ya yabi hannayen manzon Allah, sai ka ji ya ce wa manzon Allah: wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Lokacin da kai jifa, ba kai kai jifa ba, Allah ne yayi jifa. Wani irin tafsiri sai dai su Sheikh Bashir su za su yi mana bayani. Da kai jifa ba kai kai jifa ba, kai jifa ba kai kai ba. Bayani ne mai nauyi a nan gurin. To sai na Rasulullahi kuma sahabbai sun gani, shi ya ɗibi tsakonkwani ya yaka ya watsa tsakonkwanin, ya ce shahatil wujuhu, ya watsa a idan kafirai. Amma Allah ya ce da kai jifa ba kai kai jifa ba, dan girmama hannun annabi. Kai ta kai matakin da Allah Tabaraka wa Ta'ala, sahabbai sun zo suka yi wa manzon Allah mubaya'a. In sun yi mubaya'a wa manzon Allah, sai su miƙa hannu su gaisa da annabi. Allah ya ce innal ladhina yubayi'unaka, kaga wanda suke maka mubaya'an nan, inna ma yubayi'una Allah, Allah suke wa mubaya'a. In annabi ya gaisa da su, sai Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah akan hannunsu. Wannan da ba aya bace a ce a Jawahirul Ma'ani ta zo, da mun sha kaulasa wallahi. Ko sahihiya ba a ce mata saboda karfinta. Eh, kawai a haka zaka bata. Eh, Allah ne ya faɗa. Suka gaisa da annabi, Allah ya ce wannan hannun yadullahi fauka aidihim. Duka haka kuma kun san mushkilan su masu yi wa annabi inkari, sai suka fada cikin wani hatsari a wannan aya. Su ne duk gurin da suka ga yadu an yi idafarsa zuwa ga Allah, ba su bambance jariha da al'aba, sai su ɗauke shi a sifa. Wannan ana kiran shi idafat ne ba sifat ba. To da suka ce yadullahi, su ba sa tawili, duk gurin da aka ce yadullahi sai su ce hannun Allah haka yake. Sai Allah ya ce to kuma yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah ne suka gaisa da sahabbai. Kai kuma ka ce baka tawili, yayi kenan? Dole in dai ba za ka yi tawili ba kuma annabi ne ya gaisa da su, sai dai zaka ce annabi ya zama Allah, uzu billahi, iyazan billahi, kuma ba haka ba ne. Dole sai dai in za ka yi tawili. To ba komai ba ne, Allah ya gwada maka girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah in zai kalli ƙirjin manzon Allah, sai ka ji ya ce alam nashrah laka sadrak ya rasulullahi, ai mun yalwata ƙirjin nan naka hissan wa manan, kuma an yalwata ƙirjin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka zaka ga Allah akwai guraren da manzo Allah sallallahu, kamar yadda al-Imam al-Qadi ya kawo cikin Ashifa, zaka ga Allah yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa afallahu anka lima azinta lahum. Afallahu anka ɗin nan a fassara shine Allah ya yafe maka, amma Alƙali Iyad ya ce akwai malaman da suka fassara da afallahu anka ma'anansa afakallahu, ranka ya daɗe ya rasulullahi. Allah ne yake gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Girman manzo Allah ya kai kafirai za su zo irin su Ummu Jamila suna cewa ai an daɗe ma ba a masa wahayin, ubangijinsa ma yanzu ya tsane shi, baya son sa, baya masa wahayi. In Allah ya ji wannan, saboda yana son ya rarrashi manzon Allah, sai ka ji ya ce wadduha wal laili iza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Wadduha, na rantsi, wallahi tallahi ina rantsuwa da adduha, wal laili iza saja. Wai dan Allah ya rarrashi annabi, ina maka rantsuwa ƙarya suke, ma wadda aka rabbuka, ni dai Allah ban rabu da kai ba, muna tare. Wa ma qala kuma wani abun nan na Allah da ya gwada maka girman annabi, da ya ce ma wadda aka rabbuka, bai ce wa ma qala ka ba, sai ya ce wa ma qala, saboda ba a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mummuna abu. Akwai ladabi daga Allah, akwai ladabi daga Allah. Da Allah bai ce wa ma qala ka ba, sai ya ce wa ma qala, saboda kalman tsanan baya son ya jingina wa sayyidina Rasulullahi, saboda girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji Allah ta kai sifa, suna ne daga cikin sunayen Allah, Allah sai ya ɗauka ya ba manzon Allah saboda girman manzon Allah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma 'anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Raufur rahim. Yau manzon Allah shi kadai, kai daga na zo na ce maka raufu zaka ji, rahim zaka ji, kai kanka sai ka ji ka razana, saboda ba naka ba ne. Amma wannan sifar ana iya ɗauka ba a gaya wa sayyidina Rasulullahi, Allah kuma ya bashi saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yan uwa, ya kamata mu san yadda ake ladabi na musamman a irin wannan awina da muke ciki, lokutan da ake ciki yanzu, yan uwa, musamman yan uwan mu matasa, a bi a hankali. Akrakumullah.
Afuwa.
Akrakumullah.
Jazakumullah.
Wa iyyakum, akrakumullah. Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi, akramakullah. Muna gaisuwa. Ƴan uwa, musamman ƴan uwanmu matasa, abinda nake son zan ɗan yi magana, zan yi kira akai. Ya kamata, akramakullah, hannun da abu a cikin. Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa, a zauna, a zauna. A ɗan saurara da Allah, saurara. To Allah ya kiyaye. A ƴan uwanmu, dan Allah, musamman ƴan uwana matasa, nake son zan yi kira na musamman akan halin da muke ciki yanzu a wannan lokaci. Yana da kyau mu fahimci lamari na Sayyidina Rasulullahi. Yanzu akwai kidnapping iri biyu ne, ƴan uwa saurara a ji. Kidnapping da ake yi a ƙasar nan iri biyu ne. Akwai kidnapping wanda ake yi ana tara hanyoyi, ana tsare mutane, ana ƙwace dukiyoyinsu, wani lokaci ana raba su da rayukansu. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu da dukkan masoya Annabi gaba ɗaya. Akwai kuma kidnapping da ake yin sa akan mimbari. Shi kuma wannan kidnapping din shine kidnapping din imani. To duk wanda ya bari aka yi masa kidnapping din imani, karatu da babu girman manzon Allah a cikinsa, to wannan karatun ba karatu ba ne, ba albarka a cikinsa. Wai wani Gawuna mawaki Hausa ne, yana mai yaban manzon Allah, yana cewa wanda ya so ka ya san arziki, ko da ya zamto fasiki, wanda ya ƙi ka ya cika fasiki, wannan shine fasiki da ƙiƙi ne, ba zan bi shi ba. Yace kuma ko tajiri ne, idan bai so ka ba, matalauci ne shi har gaba. Duk adalcin mai ƙin shugaba azzalimi ne, ba zan so shi ba. To ya kamata yan uwa mu dinga lura. Wannan lokaci da ake zuwa ana katso maganganu, ana jefawa, ana gaya wa Sayyidina Rasulullahi, muna kira idan da hali, hatta sauraron, in dai da halin karkaji, to wallahi karkaji. Dan ni irin waɗannan abubuwan so da yawa wasu suka zo su ce wallahi ai ba ma son mu ji. Nakan ce in dai baka ji ba, to Allah ya rufa maka asiri, karkaji. Karka yadda ka ji, saboda jin ko da zaka ba da kariya ne, wallahi yana barin kunkuna a zuciya. Saboda misali, ni mazauni na almajiri, ina ɗaya daga cikin waɗanda muke ɗan kokuwa da waɗannan mutanen. To wajen yin kokuwa da su, wani sa'in kakan saurari irin abin da suke faɗa, wallahi tallahi sai ka ji zuciyarka kafin ta dawo maka seti, ta dawo maka daidai, sai ka ja lokaci, sai ka yi ta binta da istighfari da salatin Annabi. To don haka, bisa shawara, duk wanda baya jin irin waɗannan maganganun, kar ka saba wa kunnuwanka da ji. Kwanan nan mahaifiyata ta kira ni, sai take min magana, take ce min akwai abubuwan da ya faru kwanan nan, dan me kake kaman kana ƙoƙarin maimaita abin da shi wanda ya batanci yake faɗa? Na ce mata saboda raddi. Ta ce a bata yadda ba wallahi, da umarni. Ta ce hatta muryarsa in danna a karatu, tunda na san tana ji. Ta ce wallahi bata yadda ba. Ta ce kawai in yi raddin abin, kan na maimaita, kar a danna murya, saboda masifan da yake ciki. Wannan shine magana na gaskiya, yan uwa. Lamarin manzon Allah ya zamanto wani iri, ana kiran sunan manzon Allah Eliya a wannan ƙasar. Hikimar zuwa wajen maulidi, ku zo a gaya muku Annabi. Yanda zaka je kana ganin wai kai kayi karatu, kayi wani abu, abinda duk zaka karanta in ba ganin girma Annabi a ciki, asara ya fi shi. Ka zauna da jahilci ya fi maka amfani da kai karatu ba ganin girma Annabi. Mu riƙe Annabi, mu riƙe Annabi, mu riƙe Annabi. Duk wanda zai maka wasa, an ce ayi wasan jifa bar da ido. Manzo Allah shine idan zuciyanka. In ka bari aka harbe ka a gurin, ka tafi, ka tafi. Kar mu yi wasa da lamarin manzo Allah, kar mu yi wasa da lamarin manzo Allah. Musamman ku mutanen Jos, an san ku da girmama Annabi da karrama lamarin manzo Allah. To ku tsaya a haka, ku so manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. Ɗayan ku imaninsa ba zai cika ba sai in ya zama da ni ya fi so akan babansa, ni ya fi so akan ɗansa, ni ya fi so akan dukkan mutane gaba ɗaya. To yanzu kowa sai ya wa kansa hisabi. Ka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan babanka? Ka fi son manzon Allah akan ɗanka? Ka fi son manzon Allah akan kanka? Ka fi son manzon Allah akan dukkan mutane gaba ɗaya? Sannan fa ka shiga cikin da'irar masu imani.
Amma in baka fi son manzon Allah a karan kanka ba, zuciyarka da ran nan naka ka ji ka fifita su akan annabi, har yanzu kai ba mumini ba ne. Saboda inda wanda zai samu wannan Sayyidina Umaru ne. Sayyidina Umaru kuma da shi ma ya faɗa haka, sai da aka yi masa tarbiyatul azkari tukunna, yayi maqamin wusulin da baya ganin kansa, yayi fana'i cikin manzon Allah. Sannan aka ce Sayyidina Umaru, al'ana ya Umaru, yanzu ne ka iso yanda ake so ya Umaru. Da haka yan uwa, kar mutum ya yaudare ka. Sallah tana da kyau, an ce kai dole kai. Azumi yana da kyau, an ce kai dole kai. Zakka yana da kyau, an ce kai dole kai. Komai da ibadan da Allah ya ce mu yi dole mu yi, mu bayi ne muna ƙarƙashin umarni. Amma kar mu taɓa ji ibadan mu za ta iya sa mu samu aminci da ita mu bar Annabi Muhammad. Ibadar da ba manzo Allah a cikin ta wahala ne kawai, zaka sha wahala ne. Da haka yan uwa, Allah ya sa mu dace, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga Sheikh Bashir ya zo, insha Allah tabaraka wa ta'ala bazan tsawaita ba nan da baituka, wasu baituka ne na Sayyidina Hassanu nake so na rufe da su, da yake faɗa akan Sayyidina Rasulullahi. Yana cewa: lamma nazartu ila anwarihi safa'at wadatu min khifati kaffi ala basari khawfan ala basari min husni suratihi wa lastu anzuruhu illa ala qadari ruhun min an-nur fi jismin min al-qamari ka hulyatin nusikat fil anjul suhul. Sayyidina Hassan bin Sabit yana faɗan irin halin da suke kasancewa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa idan ya kalli hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana wal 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 haka. Yace saboda wannan hasken, da Allah masu raban abincin nan ku raba kuna shiru kawai, ba sai kun yi magana ba. Dan Allah mai rabo ka yi rabon ka kawai kana shiru dan Allah. Yana faɗa yana cewa in na ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai zamana na dora saboda hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai in dora hannaye na akan idanuwa na. Yace khawfan ala basari min husni surati, saboda kyau irin na manzon Allah da jamala da jalala. Manzon Allah yana da kyau iri biyu ne shi. Ka san kamar sayyidina Yusuf alaihi salam, shi annabi Yusuf alaihi salam an ba shi zunzurutun kyau ne kawai, jamala ne, amma babu jalala a ciki. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an hada masa da jamala da jalala. Sai sa aka tambayi wani arifi, ake ce masa yaya kyan manzon Allah da kyan annabi Yusuf? Sai yake cewa shi annabi Yusuf uqiya shatr al-husni, an ba shi rabin kyau ne, wato ko kuma kana Yusuf hasanun minan nasi, shi annabi Yusuf mai kyau ne a cikin mutane masu kyau, amma wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ahsanun nasi, shi kuma annabi Muhammadu shine mafi kyan dukkan mutane. To sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haka sahabbansa suke faɗa, suna cewa ruhun minan nuri fi jismin minal qamari. Manzo Allah ruhi ne na haske wanda Allah ya sanya shi a jikin kwasfan jikinsa, kai ka ce wata yana kama da hasken manzon Allah. Ba a cewa annabi yana kama da hasken wata, sai a yi taqlibin tashbih, sai a ce wata dukkan sannan fa kama yake da annabi. Saboda yanzu kai an zo an ce kana kama da, misali ne aka ce kana kama da babanka wajen fari, to dole babanka ya fi ka fari. In an ce kana kama da babanka wajen tsayi, babanka ya fi ka tsayi. To da haka amma in ka zo ka ce to annabi yana kama da wata ta wajen haske, to watan kana nufin kila ka ce ya fi annabi, duk da ba lallai ka zama haka kake nufi ba, amma sai ka ce to ba za ka ce annabi yana kama da wata ba, sai ka ce wata yana kama da annabi Muhammadu. Da haka yan uwa, haka dai masu yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi ta yi tun daga kan sahabbai, kuma cikin yaban nan har aka zo kan irin su Maulan Mushaw radiyallahu ta'ala anhu: qalilu wizadil abdi fika safa'u wa madhuka min da'il qulubi shifa'u wa dhikruka ya khairal anami ghanimatun walil mubtagil ulya sanan wa sana'u. Shehu radiyallahu ta'ala anhu haka yake faɗa, wa zikruka ya khairal anami, wato ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ganiman da dukkan wani mumini yake faɗa, yake nema, yake bida. Sayyidina al-Busiri yana cewa ya khaira man yammama al-afuna sa'atahu sa'ayan wa fawqa mutunil ainiqir rusuli, ya man huwa al-ayatul kubra lil mu'tabirin wa man huwa an-ni'matul uzma lil mubtanim. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda dukkan mabukata suke dimfara fadansa, wasu ka gansu a kafa, wasu ka gansu a ababen hawa, haka ake zuwa gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya man huwa al-ayatul kubra, annabi shine babban ayan Allah, amma lil mu'tabirin, ga mutum mai hankali.
Wa man huwa ni'matul uzma, manzo Allah shine babban ni'imar da Allah bai da irinta, amma li mugtanimi, ga wanda yake neman ganimar duniya da lahira. Da haka Allah ya bar mu da annabi, Allah ya bar mu da annabi, Allah ya bar mu da annabi. Allah yana da ikon yi mana salbin komai, amma Allah muna roƙonka kar ka yi mana salbi daga jikin annabi. Allah ka bar mu da manzon Allah, Allah ka sada mu da sayyidina Rasulullahi. Wannan maulidi da ake yi, Allah tabaraka wa ta'ala da suke shirya wannan maulidi, Allah ya saka musu da alkhairi. Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu da ya kafa wannan maulidi, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya ba mu albarkansa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Ba kuɗi ba bace, amma wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah
Aka roƙa Allah, wane mutum, wane mutum, aka roƙa Allah, Allah ya saka da alheri walana, Allah ya ƙara
Wato Hajiya ta gaya maka, tace kai ba ta so kana sauraro.
Wallahi ta, wallahi aka roƙa Allah, ka san kwanan nan Wallahi ta samu ma kwanan nan ba ta da lafiya, sai ta samu irin abin nan ta cuta ga wannan, ta samu irin.
Ina ganin hankurin ka wallahi.
الله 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 لا إله إلا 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 الله الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله. Jama'a mu ce alhamdulillah. Wato ba abin da za mu nanata kamar maganar da Sayyidi ya faɗa. Mu mutanen Jos ba mu da abin da za mu biya magabatanmu sai mu daure mu daɗa haɗa kanmu mu ci gaba da gode musu. Lalle sun gadar mana da alheri a garin nan. Tun ba a haife mu ba iyayenmu suke wannan hidimar. Yanzu mun taso inda muke, ga kalmar da yanzu shehi ya faɗa, ana wani haɗari na social media wanda in an harbi cikin to jikin fa ba yadda zai. To mun gode wa Allah ba ma da cikin wayanda wannan abin zai same su, alfarmar abin da iyayen suka yi mana. To amma tashin hankalin shine mu kuma da za a bar shi a hannunmu, to ina za mu ɗauka don mu samu mu kuma wanda za su gaje mu su zo wajen. Abin da nake magana, ina magana akan karatu ne. Yanzu duk abin da suka yi nan, duk wanda ya ci daga ƙur'ani sai hadisi ake ba da hujja. Kuma duk inda ka je a cikinsu ne, ba a ma shiga cikin Shehu ba bare a ce a kayan Shehu Ibrahim ake kafa ma hujja. Abin da ka yarda da shi dai kowaye ya yarda ƙur'ani hadisi, to da su aka dinga kawo maka references. To mu da muke tasowa da yaranmu, kalubalen fa a kanmu ne, domin ba ko ina ne sai mun ɗauko su shehun ba. Maulana, ya kamata mu canja tunani, magana karatu da bita na wannan makarantar da ake yin ta sau ɗaya a shekara. Abin nan da aka ɗauka, to wajibinmu ne mu koma gida mu bi mu bi mu bi mu bi mu domin mu sa shi a aikace. An samu wani samari ne na abin da sai ka yi shekaru za ka yi shi cikin awoyi. Ga shi Allah ya mana wannan arzikin, mun gode wa Allah, Allah ya saka shi da alheri. Kuma dama an ce bayan shi zan gabatar da Maulana shi sai di Bashir. To ban san ma ta ina zan fara ba.
Ko komawa zan yi kusan na kusa da shi ɗin domin in koma Bauchin ta gabatar mana da shi. To amma to shi ya ce aya, Allah ya saka masa da alheri. Sai mu sake karkaɗe cikinmu domin mu karɓi saƙon kafin kuma shi Shehu Ahmadu sai ji Ahmad Tijjani Bolari shi ma ya ƙara su. Za mu ba shi don mu ji abin da yake ɗauke da shi. Ok, abuwa Sharif, a Sharif sai ka yi magana.
A ai ba za a yi. Alhamdulillah, Shehu Fati, Allah ya saka da alkhairi. Wato ni ina so na ba da shawara cewa halin da muka samu kanmu a cikin yana da mummunan haɗari. Amma da nake faɗa wani maulidi cewa da za mu yi wa kan wani gata, ya zama zawiyoyinmu ko kuma ungoyinmu mu ci gaba da karatun diwani da fassararsa da Ashifa ta Alqadiyya da fassarar abin da yake cikinta. Sannan abin da muka ruro ko da a wata-wata ko wata biyu ko uku, sai mu haɗu gaba ɗaya kuma sai a yi samina a kai, saboda mu kore wa kanmu irin wayan abubuwan da suke faruwa. A hakan dai ina ganin zai taimaka ƙwarai da gaske, saboda idan muka kalli diwanin Shehu Abdullahi za mu ga ya ba da ansa duka akan wayannan abubuwan da zamanin da yake bijirowa da shi. A Nurul Haqqi na cikin diwani, Shehu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine atharu khalqillahi jisman wa malbasan wa atyabuhum hayyan wa maitan wa afyada. So kaga ya ba wanda yake dangantawa sai na Rasulullahi wani abu wanda bai dace ba, sai ya bashi ansa, ya ce annabi shine atharu khalqillahi, mafi tsarkin halittar Allah, jisman wa malbasan, jikin manzo Allah da tufafin manzo Allah shine ko kuda baya hawa jikin manzo Allah. Sai ce wa atyabuhum hayyan wa maitan wa afyada, kuma shine hayyan mafi tsarki a raye da kuma koma ga Allah, kuma waye kai annabi sallallahu alaihi wasallam fa'ida. To saboda haka mu kula da wannan. Maulana Abu Fati abin da ya faɗa na ƙarshen na muhimmancin sa ya ishi ƙwarai da gaske. Shine na taɓa jin Sayyidi Bashir bismillah ka kula ga sannan oke na can ai ba komai.
Oh, bismillah.
Na taɓa.